Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Turkashi, hukumar Hisba ta cika hannu da wani mai bayar da umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano da wata jaruma a ɗakin hotel. Ta gudo jihar Kano domin ta fara harkar fina-finan Hausa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, kamar yadda gidan jaridar Dala FM ta jihar Kano ta bayyana cewa mahaifin bazawarar ya garzayo har zuwa jihar Kano, sannan kuma ya nemi ƙungiyar Hisba ta jihar Kano domin neman yar tasa, inda suka yi nasarar samun bazawarar a wajen wani mai bayar da umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, kuma an same su ne a gidan wata jaruma wanda ita ma ta kasance yar wasan kwaikwayo ce. Kamar yadda kuka sani, mata da yawa suka yi sha'awar shiga shirin fina-finan Hausa domin su samu kuɗaɗe su cika dukkanin wani burukansu. Ta dalilin hakan ne yasa wasu matan idan suka faɗa wannan harkar ta fim ba sa aure da wuri. Idan kuma mai aure ta fito daga gidan mijinta ta fara harkar fim, ba ta sha'awar sake yin wani auren kwata-kwata domin tana samun kuɗaɗen da take biyawa kanta buƙata. Akwai mata da yawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wanda suka fara tsufa ba tare da sun yi aure ba. Abin da ya jefa su cikin wannan halin da na sanin kuwa shine shirin fim ɗin da suka sa a gabansu, domin duk macen da ta fara harkar fim ba tare da ta yi aure ba, to tabbas ta yi aure a wannan lokacin, domin kuwa tana ganin idan ta yi aure za ta daina samun waɗannan kuɗaɗen. Ta dalilin hakan ne yasa masana'antar Kannywood ta cika da manyan-manyan 'yan mata wanda sun kai aure amma ba za su yi ba. Sannan kuma akwai zaurawa a cikinta wanda suka fito daga gidajen aurensu amma sun ƙi komawa ta dalilin wannan shirin fim ɗin da suke yi suna samun kuɗaɗe a cikinsa. Hakan ne yasa wasu matan suke sha'awar shiga harkar fim domin suna ganin yadda matan da suke ciki suna samun maƙudan kuɗaɗe suna bishasha, ba sa tunanin akwai ibada ta aure a gabansu, wanda ta dalilin hakan za su iya shiga ga hallaka. To duka duka annan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karan ku na farko zuwa wannan tasha ta muku, danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment gyara ko ƙorafi.
To mataki da IG ya ɗauka shine mataki wanda ya fi zama daidai, saboda shi ma Abba Kyari ya samu adalci. Shine ba a yarda da maganar da aka zo da ita ba, sai an kafa kwamiti, an bincika, an tabbatar ko an watsar da maganar. Saboda haka ba za a iya yin komi yanzu ba, mutum ba zai ce komi yanzu ba, sai idan sun miƙa rahotonsu. Rahoton abin da za su kawo rahotonsu, to shi zai sa a ga kuma me za a yi a gaba. In akwai bukatan a ci gaba da bincike, to kaga za a ci gaba da bincike. In kuma an riga binciken da aka yi ya wadatar, ya tabbatar da laifi ko rashin yin laifi, to daga nan za a san mataki da za a ɗauka. Amma da yanzu matakin da aka ɗauka shine daidai, a dakatar da shi daga aiki, a kuma kafa bincike wanda yake babban da DIG ma aka sa shi ne shugaban wannan tim ɗin bincike. Kaga an ɗauki magana da muhimmanci, kuma muna kyautata zata insha Allahu za a fito da ainihin gaskiyan abun da ya faru.
Ƙarshen binciken nan idan har ta kasance watakila an samu shi Abba Kyari da laifi, me zai iya faruwa da shi?
Za a hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Shi laifi kashi-kashi ne. Laifi bai zama laifi wanda za a hukunta mutum a kotu sai in shari'a ta kama ta rubuta akan cewa in mutum ya yi abu kaza laifi ne. To idan an kama shi, to kuma ita dokar da ta ce abu kaza laifi ne, takan zo da cewa in mutum ya yi laifi kaza ga hukuncin. Saboda haka in an same shi da laifi, za a ga wani irin laifi ya aikata, to sai a duba mai doka ta ce za a yi a kansa. Za akwai doka na gidan 'yan sanda, akwai doka kuma na ƙasa. Idan dokan gidan 'yan sanda ya karya, to akwai hukuncin da 'yan sanda suka dama a rubuce ne, kowa ya shigo aiki su ya tarar sai a aiwatar.
A tunaninka, saninka da rundunar 'yan sandan Najeriya da jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya, shin kana ganin za a yi adalcin da ya kamata a yi?
A za a yi mana, mutanen kirki na karewa ne yalla bai. Adalci kuma za a yi. Dalili, saboda na ɗaya dai Allah ya ɗaura maka nauyi. Na biyu akwai dokokin ƙasa, na uku akwai dokokin 'yan sanda, na uku, na huɗu akwai dokokin mutanen jama'ar ƙasa. Ai duk abun da ake yi komi ƙanƙantansa miliyoyin mutane sun sani. Kuma yanzu duniya ya dawo komi a shafin sada zumunci ake yi. Saboda haka ba wani abun da za a yi wanda yake zai zama na boyayye. Mutane da yawa suna da sha'awa akan wannan matsala da ta taso. Kowa yana bin abun sau da kafa. To kaga ashe ko yin adalci ya zama dole, in ba haka sai a ɗaure kashi ko bata igiya. Shi Abba Kyari abun da ake faɗa a kansa, Zai iya zamana da gaske ne, zai iya zamana kuma wani ne baya son sa ya samu ɗan dama bari ya gama da shi. Allahu alamu. Wannan binciken da aka kafa nan to shi zai tabbatar.
Hey guys, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, sannan ya tabbatar mana da alheri. Masu neman da shari'a, Allah kai mana tsari da su, idan sun zo ba za su gan ba da yardan Ubangiji. So jiya bidiyon da na yi posting, ko ba haka ba, regarding people suna tambaya na me yasa ni ban yi advert ina sha ba, na ce ni ya mun ƙarfi. So many people sun fara jin tsoro. Please don't be scared, ko ba haka ba. The only thing I'm going to advise you is know your body capacity. That is just the basic thing. Ko da a ce kin san maybe yanayin capacity ɗinki, sannan kuma da yanayin capacity ɗin mijinki, sorry, your partner, ko ba haka ba, there are still ways you can do it. Maybe just 1 tablespoon per day is okay, ko ba haka ba. You don't have to take like 2 tablespoon, just 1 tablespoon, I think it will be okay. And one Hey guys, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, gari ya waye. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, sannan ya tabbatar mana da alheri. Masu neman da shari'a, Allah kai mana tsari da su, idan sun zo ba za su gan ba da yardan Ubangiji. So jiya bidiyon da na yi posting, ko ba haka ba, regarding people suna tambaya na me yasa ni ban yi advert ina sha ba, na ce ni ya mun ƙarfi. So many people sun fara jin tsoro. Please don't be scared, ko ba haka ba. The only thing I'm going to advise you is know your body capacity. That is just the basic thing. Ko da a ce kin san maybe yanayin capacity ɗinki, sannan kuma da yanayin capacity ɗin mijinki, sorry, your partner, ko ba haka ba, there are still ways you can do it. Maybe just 1 tablespoon per day is okay, ko ba haka ba. You don't have to take like 2 tablespoon, just 1 tablespoon, I think it will be okay. And one
Hey guys, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan ku yana cikin ƙoshin lafiya. So ina so in yi magana ne akan waɗanda suke da saggy boobs, ko ba haka ba, waɗanda suke siyan breast booster suna sha saboda nonon su ya ƙara zama full, ya ƙara zama firm, ko ba haka ba, ya ɗan cika pum ya cika. So and ina so in fara gaya muku like yadda za ku dinga observing ɗin shi, ko ba haka ba, yadda za ku gane cewa idan nonon ku ya fara cikowa, idan nonon ku ya fara kankama, ko ba haka ba. Dama naturally idan nono ya saki, za ki ga saman nonon ki, za ki ga babu irin bai cika ba, za ki gan shi yayi ƙasa, za ki gan shi yayi ƙasa irin hakan nan. So idan kika fara shan products ɗin, sai ki kula, sai ki kula sosai, ki kula sosai, za ki gani ya fara saman ya ɗan fara cika, za ki ga ya fara tasowa, yana cika, yana cika. Do you understand? Sannan kuma secondly shine za ki gani part.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.